Ado Gwanja ya yi martani a kan sakin da aka ce ya yi wa matarsa. Sabuwar Salman Kwana 90 ta koka a kan yadda ake ce mata karuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A wata jita-jita da take yawo a wannan satin, an ga cewa gidajen jaridu da dama sun yaɗa cewa Ado Gwanja ya saki matarsa. Wannan ce ta jawo wa masoyan nasu cikas, mutane sun ji babu daɗi ganin yadda mawaƙin yake nuna yadda yake ƙaunar matarsa, wanda har hira da aka yi da shi a BBC ya ce shi mijinta ce ne ko kuma a ce masa kanta ce. Ado Gwanja da ya nuna irin yadda yake matuƙar ƙaunar matarsa da kuma irin yadda suka sha soyayya. Sai aka ga kwatsam kawai an ce Ado Gwanja ya saki matarsa. Wanda akwai abubuwa da suka faru da dama wanda aka ga matar tana bidiyo ita kaɗai kuma ta yi happy birthday ita kaɗai. Sannan akwai wata rasuwa da aka yi mata ba a ga Ado Gwanjan ya yi mata ta'aziyya ba. Wannan ce ta ƙarfafa jita-jitan da ake yaɗawa akan cewa ko Ado Gwanjan ya saki matar tasa. Amma duk jita-jitan da ake yaɗawa ba a san ko an ce ga sakin da Ado Gwanjan ya mata ba, saki ɗaya ne ko saki biyu, sam ba a ji ba. A wata hira da aka yi da Ado Gwanja da jaridar Tsakar Gida, Tsakar Gida an ji cewa Ado Gwanjan ya fito ya ƙaryata cewa shi bai saki matarsa ba, amma tabbas sun samu saɓani. Amma wannan saɓani da suka samu na cikin gida ne wanda bai shafi al'umma ba. Maimunan ma a wata hira da aka yi da ita ta bayyana cewa ita mijinta yana matuƙar ƙaunarta, kuma sannan sun samu saɓani ne kuma koyaushe za su iya shiryawa. Wannan kenan. A nata ɓangaren ita ma sabuwar Salman Kwana 90 wacce aka kashe ta a cikin fim ɗin. Wasu suna ganin cewa kashe Salman da aka yi yana da nasaba da irin shigar da take ta tsiraici, wanda mutane suka sa Arewan gaba, Arewa 24 gaba, ganin cewa yarinyar ba ta da tarbiyya, an ɗauko ta an sa ta a cikin shirin Kwana 90. Wannan ce ta sa marubutan Arewa 24 ake ganin kamar cewa sun sa ta rataye kanta da kanta, domin irin shigar da take kwata-kwata ba a taɓa ganin 'yar Hausa Fulani da irin wannan shiga ba. Salman dai tana yin shiga ta tsiraici sosai, sannan kuma ba ta da tarbiyya kusan a yadda take nuna. Amma ita ma ta maganu akan irin abubuwan da take, wanda take cewa wani a Twitter ma ya ce mata ashawo, wanda ta ce wa iyazu billah, ganin cewa ita dai tana nuna cewa ita ba karuwa ba, amma duk shigar da ta yi dai ya nuna cewa shiga ce ba ta mutanen arziki ba. Salman Kwana 90 dai ta jawo cece-kuce ganin cewa an canja ta, wanda mutane 'yan kallo suna ganin cewa akwai matan da ya dace a sa su wanda suka fi wannan yarinyar ba wannan ba. Wanda ita wannan yarinyar tana yin TikTok ne, sannan kuma tana yin irin waƙoƙin nan na hip hop, wanda ta zaƙe gaba ɗaya ta bar al'adunmu na Hausa da Najeriya gabaki ɗaya ta tafi irin al'adun Turai, wanda a Turan ma sai karuwan gaske suke irin wannan shigar. Ga dai Salman da kanta.
Okay, guys, there is something I find very funny. Ever since Twitter is back, there's this hashtag on Twitter that has been trending. Like in at least 1 hour, you have 5,000 retweet or something. So I wanted to use the hashtag on my picture, on my quotes. So, and the name of the hashtag is Ashawo. So I really wanted to use it because I wanted to get a lot of retweets and something like that. But I quickly remember that I'm from Arewa. So if I use that, they won't even consider me. Like, seriously, they won't consider me. They will start quoting different things. So for peace to reign, I refuse to use that hashtag because I definitely know if I use it, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. That day, I'm dead, man.